Assalamu alaikum, barkan ku zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Ina muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon a wani application ne wanda za ku ga sunan shi nan a sama. Za ku ga sunan shi na wurin Novella, wanda wannan Novella din suna sanya novels ne kala-kala na Turanci a ciki, wanda kuma za ka iya ka zo ka duba duk wanda kake so, sannan kuma za ka karanta shi ne free ba tare da ka bada komai ba. So bayan wannan wurin kuma akwai inda suke bada wato point, wanda wannan point din idan ka same shi za ka iya kai converting din shi ya koma maka, wato ko ka maida shi airtime ko kuma kai converting din shi ya koma maka USDT, sai ka cire shi ya shiga cikin wallet ɗinka. So makasudin yin wannan bidiyon, na ga cewa yana da matukar amfani sosai, sannan kuma insha Allah duk da dai ni ban yi withdrawal ba saboda ni ma ban daɗe da ganin shi ba. So amma dai da ban daɗe da ganin shi ba, sai na duba na ga cewa yana da abubuwa masu kyau, sai na ce to bari in yi bidiyo a in yi so za mu gane cewa shin za mu iya cirewa ko ba za mu iya cirewa ba. Amma dai duba da yadda tsare-tsaren sai yake da komai da komai, in dai har mutum ya yi meeting wato abin da ake da bukatan a cire din, so na san cewa za su bari a cire. Amma fa za ka lura cewa application din yana tallika da yawa, so don haka sai ka yi haƙuri, saboda idan ka taho nan wanda za ka ga cewa nan littattafai ne. So idan ka taɓa littattafan za ka ga cewa ga su nan, an ka kalla nan sama akwai wato romance books, akwai action, akwai horror. So ga su nan dai wurin in akwai fantasy, sannan kuma others. So akwai wato littattafai iri-iri wanda za ka iya kai amfani da su, wanda kuma za ka ga wani abu ne yana dan blinking gashi nan wurin a nan wurin, wanda kai tsaye in ka taɓa shi za ka ga cewa zai buɗe maka wani wurin ne shi ma daga ciki. So za ga cewa nan kuma gashi ya nuna maka endpoint. So a nan wanda za ga cewa akwai wurin endpoint. So wannan wurin kada ma kawai ka tsaya ka bata maka lokaci kan shi, saboda abubuwan suna da yawa sosai a wurin. Kawai ka koma back ka ƙyale su. Idan ka koma back za ka ga cewa still dai zai ƙara kawo maka gashi nan kamar wurin endpoint ne. Za su ce kai task, in kai complete task za su baka. So wannan duka suna da wahala wannan task din, amma meye main abin da za ka yi domin ka samu point, sannan kuma haka zo ka kai ka tara redeeming? Da farko dai kafin in ci gaba da mako magana akan bidiyon, ya za ka samu wannan application din, sannan kuma ya za ka yi amfani da shi? Kai tsaye za ka ga cewa mun aje shi a cikin Telegram channel namu, gashi nan wurin mun aje shi, wanda ka zo kai tsaye kawai za ka danna akan wannan link din. Kana danna kan wannan link din zai bude maka, wanda bayan ka gama registration ɗinka da komai da komai, ga wani invitation code nan wurin, wanda in ka sa shi za su baka 30,000 na point ɗin da suke badawa kamar da kuka sun rubuta a wannan wurin. So lalle lalle sai ka ɗauki wannan invitation code ɗin ka sanya shi. Yanzu ya za a yi? Kawai zaka zo ka taɓa wannan link ɗin gashi nan ƙasa. Kana taɓa wannan link ɗin kamar haka zai buɗe maka, zaka ɗan bashi lokaci. Da ya buɗe maka nan wurin haka, me zaka yi? Kawai sai ka taɓa wannan wurin gashi nan wurin "Download now to collect". Kana danna wannan "Download now to collect" ɗin, zai kai ka cikin wato Play Store naka. Idan kana da Play Store zai kai ka ciki. So da ka zo nan kawai sai ka danna download. Kana danna download zai buɗe maka da komai da komai a cikin shi. So idan ya buɗe maka, alal misali ya buɗe maka a nan wurin, za ka ga ka gama registration ɗin, ka gama komai da komai. Za ka ga wani wuri na wurin inda aka rubuta maka "Me". In ka taɓa wannan "Me" ɗin, sai ka taho akwai wani wuri ga nan wurin "Enter invitation code". Idan ka sanya invitation code ɗin, shi za a baka wannan 30,000 wato a points ɗin. So da ka zo nan kawai sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa wannan "Enter invitation code" ɗin, za ka ɗan bashi lokaci, za ka ga sun ce maka "You have bound a friend invitation code". So a nan wurin za ku ga cewa ni wanda na sanya ne wancan. Kai kuma wanda za ka sanya, in ka buɗe wannan wurin kai tsaye za ka zo ka dawo cikin Telegram channel namu, sai ka zo ka ɗauki wannan code ɗin. A alal misali za ka zo ka kwafi wannan code ɗin 11647521. So wannan code ɗin su ne za ka kwafe, wato su ne invitation code ɗinka, su ne za ka zo ka sanya a wannan wurin. In ka shigo wurin "Enter invitation code", kana sanyawa ka danna, so za ka ga sun sanya maka wato a 30 points a wannan wurin. Za ka ganin wurin sun sa maka points ɗinka guda 30,000, wanda kuma wannan shine zai kasance point ɗinka da aka fara sanya maka a nan ciki. Sannan in ka taho akwai wurin, za ka ga cewa akwai wurin bonus center a nan wurin. In ka shigo wannan bonus center ɗin, kullum akwai point ɗin da za a rinka baka a wurin, wanda kai tsaye za ka gan shiga nan wurin. A kowace rana in ka taba za su baka wani lokacin 250 points, wani lokacin 500, wani lokaci har dai gashi nan dai kullum dai ana so ka taba. Za ga cewa ina taba wannan wurin, za ga cewa za su kara min points ina. A za ga cewa gashi nan wurin yanzu an bani 250 points. Kawai sai in danna OK kamar haka. So suna da talla da yawa kamar yadda na gaya muku. Wannan da talla ce, wani lokacin za ka ga in ta fito maka haka dole sai ka yi haƙuri har ta gama. In ta gama sai kawai ka danna ga wani wuri na inda na dan nuna alamar kashewa kenan. Da ta nuna maka alamar kashewa, Za ka ɗan ƙara bata lokaci shi ma, sai ka ƙara danna kuma alaman kashewa, sai ka koma ka ci gaba da abin da za ka yi. So za ka ga cewa wannan wurin da irin yanayin bonus ɗin da ake samu ne. Kun ga sunan daily task a nan, get it now. Za ka ga akwai abubuwa kala-kala wanda za ka yi domin ka samu point da dama. So abubuwan da za ka yi ka samu point bayan ka yi wannan check in ɗin kowace rana. Sannan in ka dawo baya kuma za ka ga akwai wato za ka ga akwai wajen invite. Ga invite a wannan wurin. Wannan invite din kuma in ka taba shi, zai baka dama ka ɗauki kai ma link ɗinka. In ka ɗauki link ɗinka, sai ka je ka raba mutanen ka, domin duk wanda ya join ta ƙarƙashin ka, za ka ga cewa akwai wani reward da za a rinka sanya maka. So kun ga shi ma hanyar da za ka iya samun wani point ɗin kenan. Bayan nan wurin kuma za ku ga cewa akwai ga wani wuri na a rubuta maka collect coins. In ka taɓa wannan collect coins ɗin, za ka ga cewa congratulations, you get pressure bonus 500 points plus. Kawai sai ka nuna nan invite one friend, one new friend, earn up to 180,000 coins. So in ka nuna nan wurin, za ka ga cewa akwai a wato abin da aka sanya maka. In ka dawo nan ka taba, za ka ga cewa gashi nan wurin point ina sun karu duka wa'annan abin da taba yanzu kenan. So idan ka taho kuma, za ka ga cewa akwai wurin inda za ka iya kai reading books da sauran abubuwa. So yana da matukar amfani sosai. So ya za ka kai redeeming alal misali, kuma sannan nawa mai point za ka iya tara kasance maka minimum withdrawal? In ka taho nan wurin redeem, za ka taɓa nan kawai kan redeem.
Play this game to get jackpot.
So idan ka shigo nan wurin redeem, za ku ga cewa duka wannan point da ke gare ni duka duka bai wuci 0.04 cent ba, wanda kuma a nan wurin za ka iya tsaya ka karanta ka kai ma ka fahimci duk yadda abubuwan su yake. Sannan kuma in ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa a yaya ne, a nawa ne minimum withdrawal da komai da komai. Za ku ga cewa a nan wurin in kana so za ka iya ka cire 4 dollar, wanda kuma za su sanya maka shi as a top up, wato airtime kenan, wanda dama in ka zo registration ka sanya asalin number ka wacce ka san kana amfani da ita. To ya za a yi kafin ka iya cire wannan 4 dollar din? Dole point ɗinka sai ya kai 3.2 million. So kun kuma tara point 3.2 million ba wani abu ba ne mai wahala, tunda duk mutum ɗaya idan kai inviting za a baka 180 and 80 coins. So kaga 180 coins in ka dan tara shi, za ka ga cewa dandanan zaka hada, in dai kana da hanyar da zaka iya ka tara mutane kenan. Sannan kuma baka da mutane, zaka iya ta shiga kullun daily sign in, daily sign in. A wannan wurin ma za ku ga shi ma gashi, za ku ga cewa top up, za ka ga cewa 10 dala ce nan wurin, shi kuma ka tara 8 million point. Nan kuma za ka tara 24 million point, wanda za ka iya ka cire 12,000, wanda ya equivalent to wato $30. So wannan haka tsarin sai yake, wanda kuma na san insha Allah, duk da dai ni ban cire ba, wannan shine farko da na fara amfani da shi, amma dai za mu ci gaba da ƙoƙari mu gani har in muka cire kuma za mu ga muku cewa mun cire din. Wannan in za ka yi top up kenan. Idan kuma kana so ka cire as a USDT, ka sanya address ɗinka kamar Binance ko wani wuri, so sai ka zo ka taɓa wurin USDT ɗin nan. Shi kuma za ka ga cewa minimum withdrawal na USDT dole sai ka tara abin da ya kai darajar 30 USDT. 30 USDT sai ta baka kusan 24 million a wato points. In ka tara 24 million points, shi za ka iya ka cire 30 wato USDT, kuma shine a minimum, shine kuma maximum. Sannan kuma za ka ga cewa in kana so shi ma za ka iya ka cire ta PayPal. In ka danna kan PayPal, za ka ga cewa shi kuma PayPal za ka iya ka cirewa ne in ka tara 4 million points, wanda ya equivalent to 5 dollar. Nan kuma 8 million points equivalent to 10 dollar, 24 million points equivalent to $30. So duka wannan haka tsare-tsaren su yake. Minimum withdrawal ɗinsu yana da kyau a ce ka tara almost wato 4 million point, wanda kuma 4 million point ba wani point ba ne ba wanda zaka ga cewa sai ka sha wahala zaka tara shi. In dai kana da hanyar zaka samu mutane, ka ɗauki link ɗinka kai share ɗin shi into wurare kala kala. Ban gwada self referral ba, ban sani ba ko wato self referral yana yi, so ban gwada ba. So saboda haka ban gwada shi ba, balle ko in baku ansa cewa zaka iya kai self referral, ni ban gwada ba. So insha Allah dai a kamar yadda muka yi haka din, idan kuma muka ga cewa mun samu an cire kuma kowa ya cire, insha Allah, ko kuma ko da ni ne na fara cirewa, so zan yi bidiyo ko kuma in ɗauki kawai screenshot na an cire din in sanya a cikin Telegram channel namu. So insha Allah, sannan kuma za ka ga cewa za ka iya ka more ka karanta littafi. Ga sunan wurin, akwai littattafai kala kala. Ga wannan wurin, How Love Play My Heart, kana iya ka taɓa nan wurin. In ka taɓa, za ka ga zai buɗe maka nan ga makaranta, ga musamman makaranta littafi. In ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin duka labarin ne kala kala. Gashi nan, kana iya ka taɓa wannan wurin start reading. Kana taɓa start reading, za ka ɗan bashi lokaci zai buɗe maka. Gashi nan, good morning people to go to kala mota. To za ka ga cewa dai gashi nan ne, wani za ka ga yare ne, wani kuma turanci ne. So ga su nan wurin dai za ka iya ka duba duk littafin da ka ga cewa ya maka, za ka iya ka tsaya ka ɗauka ka karanta. Sannan kuma karanta littafin shi ma akwai point ɗin da za a sanya maka. In kuka lura a nan sama, za ku ga gashi can, ga nan yana ɗan tafiya. So ya danganta nan yanayin da ka tsaya ka daɗe kana karanta littafi.
Kuma yanayin point inda su za su sanya maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah wannan akwai hanyoyi kala-kala wanda mutum zai iya tara point, wanda kuma in ka tara point ɗinka, maybe za ka iya gwada kai withdrawal da komai da komai. Duk da dai ni ban yi withdrawal ba, amma dai za mu ƙara a bincike ƙwarai akan shi. Idan har muka yi withdrawal kuma, za mu yi sharing withdrawal proof namu da komai da komai. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Idan kuka lura a nan wurin, gashi kawai ina dan cikin littafin nan, amma gashi can wurin an sanya mun 72 points. Kaga ka karanta littafi kyauta, sannan kuma a baka points, sannan kuma in ka tara points din, ka je ka redeeming din su. So kun ga wannan application din, insha Allah application ne mai kyau wanda kuma suna littattafai kala kala. Akwai horror littattafai, akwai action, akwai romance, ga sanan littattafai ne iri iri wanda kuma mutum zai iya karantawa domin nishaɗi ko kuma sauran wani abu. So mun gode, a nan za mu tsaya da wannan bidiyon.